Don Allah ba a faɗakar da shi ba? Eh, to shi na tun farko mu dai ba yara ba ne, sannan muna da masaniya tarihin Izala ga wanda shi wani bai kosanta ba. Shi an shugaban majalisar malamai, amma bai san tarihin ba saboda baƙo na cikin Izala. In abu ya zo sai mu faɗakar da su, mu ce ku yi hattara, ba matsayin muka so ba, don an ban ba an sani abba an salahi nana kuma ko yanzu ban so ba, sai ka ganin kamar matsayi naka faɗa, saboda duk na ga wanda ya anshi matsayi na ƙungiyar Izala, ƙarshe wanda ya ƙare babu daɗin rai, da ɓarnar rai aka ƙarewa, ko a kore ko a sheka, ko ba shi na ba, ko kai ka gaji ka aje. Muka ce musu kar ku shiga siyasa, kar ku yi kane kane. Tun farkon kamfe nake ce musu kar ku shiga, in kun ka shiga za ku jawo mu kanku walaƙanci, eh, za ku kawo ma addini walaƙanci, za ku jawo mu ƙungiyar ku walaƙanci. An ka ce ba ƙauye nake ba, gidaje nake, ban waye ba. Ai suna da yanci, ɗaya na su ma 'yan Najeriya na, ba an su 'yancin ba yanzu, ko yanzu ba an samu 'yancin an huta ba. Ka je ka ga comment ɗin bayanin ɗaya da Malam Sani ya yi a kan siyasa, bayanin ɗaya da ya ka dubi comment ya kai kusan 200 da wani abu, za ka iska duk zagi na, duk ɓaci na, abin da aka guri bai faru ba, ɗan kaɗan za ka samu wanda ya yaba. Comment ɗaya ka duba gani. Yanzu wannan daidai na? In tun farko kun yadda da shawara, malami uban kowa ne, duk wani ɗan takara yana ƙarƙashin ka, don kai an malamin shi na addini. Ku bi su da malaman suna ka biyar su. Sai kun ga kiya, kun ga ce ku kuna da ɗan takarar ku, kuma kuna da fatin ku, saboda 'yan ƙasa kuna da 'yanci. To ko an su 'yancin yanzu ko an ci riba saboda Allah. To ni na san da haɗarin da annan, don na ga abin da faru duk siyasoshin da an kai tun na su Shagari, su Aminu Kano, ka gane ko, su tsohon gwamnan Kaduna, tun mun ga abubuwan da ke gudana muna ce musu kak ku zuri, kak ku zuri, a'a a'a, amma saboda wani abu na biyan buƙata kun zai kun ka zuri. Yanzu ga wallahi yau wanda in ka ɓaci Malam Sani yana marin kayo shi ka ɓaci ne, ni a riba ciki. Kuma wallahi cikin baiwar da Allah ya min, duk nici mun koyi hattara akwai rami kun ga kiya, wallahi sai kun haɗa ciki. Kuma ka saurari tsohon wa'azuka na na baya, duk inda ni ce ma wani a sama lawurin nan wallahi akwai illa, akwai ta, kuma ka jira halin. To yanzu ga halin da an ka shiga. Don haka mu ka'ida ta muka biya ta ilimi, wallahi in ba kai magana ba, kai adda haƙƙin magana ba kai ba, za mu yi magana. Wani kaga Annabi Isa ya ce mai haya yi magana, in ba kai magana ba ni zai yi magana. To wannan ƙa'ida ta ilimi muna tare da ita, inda ya kamata ku yi magana ba ku ba, za mu yi, kuma za mu gaya mu gaskiya. Na tare ku su yi ta ɓacin mu, su yi ta mana ƙazahi, za a rama muna, don ga yana ana rama muna. Duk ɓacin da kun kai min ana na ane muku he da shi. Kuma ni cewa ɗaya ni a yi hattara da haɗari, an ka ƙiya. Kuma ga dalili ga hujja da an ka faɗakar da Annabi Yahaya ya faɗaka. Fa jama'a Yahya ibnu Zakariya banu Isra'ila, sai duk ya tara su shi Annabi Zakariya, a Yahaya dan Zakariya, cikin Baitul Maqdis, fi Baitul Maqdis, cikin masallacin Baitul Maqdis. An tamtala al masjid, sai da masallaci ya cika ya bakare yayi dam. Da masallaci ya bankare yayi dam, fa aqa'ada ala sharaf, sai ya hau munbari tudu wanda za a gan shi. Ana son duk mai huɗu ba ga al'umma shi na kun ga masallacin yawa ana munbari idi dai abba a munbari, saboda nan ba a ce ayi ba. Fahamidallah, Ya gode ma Allah, wa athna alaihi, ya daɗi Allah. Thumma qala, sannan ya ce, inna Allah amarani, Allah ya umarce ni, bi khamsi kalimatin, da in kalmomi guda biyar, an a'mala bihinna, ni farko in yi aiki da su, wa amurku, in umarce ku, an ta'amalu bihinna, ku yi aiki da su. Kowa ya baka da kunni. Annabi Yahaya ɗaya aka saurare, kamar da kaga masallacin jama'a liman mai huɗuba ɗaya aka saurare. Awwaluhunna, na farkon su, an ta'budullaha, ku bauta ma Allah, wala tushriku bihi shay'an, kar ku yi shirka da shi da komai. Na ɗaya kenan, mujibatul ubudiyya muke karatu. Fa inna mithla zalika, misali wannan, ka mathalin rajuli, kamar namiji ne, ishtara, ya sai abdan, bawa, min khalis malihi, da tatattar zuciya dukiya ta halal, bi waraƙin, yatte yayo hurhuran azurfa, au zahabin, ko zainariya, faja'ala, ya shiga, ya amalu, yana aiki, wa yu'addi, yana biyan, gulmatihi ila gairi sayyidihi, fa'idar da ya samu yana ba, gallatihi, amfani ne yana ba wanda ba shugaba ne ba. Bawa na a gare ka, sai ka ba shi kuɗi shi kasuwanci, sai ya ciwo riba, sai ya ba wani ba kai ba. Da Allah mi suna ne? Mazalimi. Shine da Allah ya ce inna shirka la zulmun azim, shirka zalunci ne babba. Fa ayyukum, cikin ku wane ne, yusirru, yake horanta mai rai, an yakuna abdihi, ba ne ya zama kazalika, shi waƙa son a yi mai haka? Da ga kana son ɗanka ya samu kuɗi ya taimaka ma wani ya ƙi taimaka ma, kana son haka nan? In ma wanda za ka yi gwari-gwari a gane. Yanzu kana yadda da matarka ta aure ka yi mata duk lalura ta ka ƙare, amma ran kwana ta kwan wajen wani, ba ta yi zalunci ba? Wa anna Allaha khalaqakum, Allah ya halicce ku, wa razaqakum, ya arzuta ku, fa'budu, ku bauta mai, wala tushriku bi shay'an, ka ku hada shi da kowa. Shine sa sai wani ya ce ya kamata Alhaji da Allah a ɗebe wuri kaza a bashi a yi mai masallaci da makaranta. Sai ɗane guda ce ai ba bai buƙata wannan, don da yana da buƙata sai da yana da rai da yayi. Don Allah magana yaro ƙaƙana gaskiya faɗi, amma dai ƙasar tana da nauyi. To haka wanda bai sallah ne kai kai mai sallah daga ina? Allah ba awa mina ya ci ba wa Allah mina ya ci. Don haka wallahi duk wanda ya san dan uwa ne bai sallah, gatar da kai mai yi ƙoƙari ya kama sallah. Shi an magana gaskiya kawai, babu wata gata da za ka yi mai illa ka yi ƙoƙari ya gyara. Amma wallahi da ya mutu bai sallah, babu wani gyaran da za ka yi mai. Don haka duk wanda ya san ɗaya te ba ta sallah, ko mata te, ko uwa te, ko baba ne, ko wane, ko ƙane ne, ka taimaka tun bai mutu ba. In ya mutu ba ka iya taimakon shi. Wagga yadda za ka haɗa mu da kowa, in an zo ba a kwana za a sake ta fes, iyaka a yi ta kuna kuni, kuma aikin banza na, don mu mun sauke na wanda Allah ya aza muna. Malam yan tafi matuƙa in kana sallah baka waiwaya ba, to Allah na nan tare da kai. Amma kana waiwayawa sai Allah ya ce wa kaka waiwayawa wanda ya hini? Sai Allah ya bar ma sallarka. Shi yasa annabi ya hana in kana sallah ka bar dubin sama. Mai dubin sama bai tsoron amai sai jaki, ga wani hadisi. Fa idza sallaitum, kun kai sallah, fala talfit, abin nan, taltafitu, ka kuwaiga. Kun ga hukuncin ga tun daga annabi Yahaya har zakuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mai sallah an hana shawaya. Shine sayan kadi bil littafan fiqhu malikiya suna cewa tukrahul iltifatu fi salah, an karhanci waiwayawa cikin sallah saboda waɗancan hadisai. Wa amartukum bisawm, ina umurta ko da azumi. Fa inna mithla zalika, misal wannan, Ka mithli rajulin, kamar namiji ne, ma'ahu da shi surratun min miskin, akwai gyandama almiski, fi isabatin, cikin jama'a, kulluhum yajidu rihal misk, kowannen su na jin kamshin almiski. Kun san shi mai sai da turare an yi moriya da shi. Annabi ya ce ko shi amma ko ka saya ko ka ji kamshi, shi dai duk wanda mai sai da turare sai ka ƙaru da shi. To shi a misalin mugun mutum, wai mugun mutunan ƙwarai. Allah ya samu dan mutanen ƙwarai. Wa inna khulufu fami sami, warin bakin mai azumi, atyabu, ya yi kamshi, inda Allah, gun Allah, min rihi misk, daga kamshin almiski. Ina da haka don kai azumi na farilla, kai na nafila, matuƙar kana da lokaci. Wa amartukum, na umarce ku, bi sadaqatin, da sadaka. Fa inna zalika, misalin sadaka, ka mathali rajulin, kamar namiji ne, asarrahu al'adu, arna sun ka kame shi, fashadduhu yadayhi, suka ɗarme hannaye ne, ila unqihi, zuwa ga wuya ne, wanda su Bello Turji kawa mutane. Wa qaddamu, su gabata shi, li yadrabuhu unqahu, don su kashe shi. Wa qala, sai ya ce, lahum, gare su, hal lakum an abtadi nafsi minkum, kuna yadda in ba ku kuɗin fansa? Wa su Bello Turji kai, kuna yadda in ba ku kuɗin ƙanan ko Bello Turji in ka baya kuɗin fansa shi kenan da sauransu. Faja'ala, sai shiga, yaftadi nafsihi minhum bi qalil, wa sai ɗauko jakar da ta kuɗi yana ba su, yana ba su kaɗan da yawa, hatta fakka nafsi, har ya samu hitakkai ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yadda ka fanshi kanka, ka kwamshi addininka da mutuncinka da dukiyarka. Kun ga amfanin dukiya ko? Kun ga amfanin buɗa? To ku bar zaman kashe wando, ku je ku yi buɗa. Eh, Allah shi hore. Na umarce ku bi zikrillahi, da ambaton Allah, kasiran, da yawa. Kakka yadda baka shiga cikin waɗanda Allah ya ce wa zakirina Allah kasiran ba, wa zakirata, shiga cikin su, shiga cikin zakiran Allah, masu ambaton Allah koyo shi. Domin misalin wannan kamar namiji ne abinan talabahul adu sira'an, maƙiya na buɗate da sauri, fi asari, bayanai an biyo shi, maƙiya kuma in sun kama kashe za su yi. Sai ya je ma wani birni, sai ya shige ya ɓoye. To wa innal abda, bawa, a hasana, mahi birni, ma ya kuna, wanda zamo ciki ya samu kariya, mina shaidan, daga shaidan, idza kana fi zikrillah, yana cikin zikirin Allah. Babu in ka jana cewa katanga ƙarhi, to babu kamar ya hayyu ya qayyum. Ambaton Allah, ambaton Allah akan ƙa'ida, akan ƙa'ida. Don Allah mabiya na malamai, ku zanka zuwa makaranta a faɗa muku da aka zikirin Allah. Wallahi ya yi amfani gare ku. Kun ga ku yi wa kun haga dama da jahilci. Ka duba cewa ɗaya an kai man ƙala la ilaha illallah lam yadar hunaka ahu ahu. In ka ce la ilaha illallah baka san ma'anarta ba, ta baki ɗaya na haka. Sai a ga mutum ya kwana yana Allah Allah ko Allah. Haba jama'a, haba jama'a, ina malamanku? Ina malamanku? Ka je makaranta, ka duka wurin shehanka, shi faɗa ma wani aka karatu aka karɓi matsalar ga ka iya ta, ka samu lada, ka tsere wurin Allah. Ba addinin ga da son raiwa. Duk wanda ka ibada babu wanda ya koya mai wahalar banza ta haikai. Allah ya shirya da mu. Wallahi mu ba mu bacin ku, kuma wallahi ba mu sukan ku. Abin da muka so ku yi abin nan wanda na gaba sun kai shi, sai ku samu tsirewa.
Duk mai imani, duk malami mai imani bai son ya ga kana wahalar banza. Qala wa qala Rasulullah sallallahu alaihi, Allah ya ce, wa ana amurukum, ni ma don umurce ku, bi khamsin, da abu biyar. Allahu amarani bi, ni ma Allah ya ce.